Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
An cicciki Aisha Humaira kan yawo da Rarara. Ba a san abubuwa da dama game da ni ba, cewar Nafisat Abdullahi. Jaruma Nafisat Abdullahi da kwana biyu ba a ji ɗuriyar ta ba a masana'antar fim ko shafukan sada zumunta ba. Ta yi wani ɗan tsokaci a shafinta na Twitter da ya ɗauki hankali, inda ta bayyana ta fahimci mutane da dama ba su san abubuwa da dama game da ita ba. Kamar shekarunta nawa, wace shekara ta fara fim, shekarar ta nawa tana fim da sauransu. Kana ta ƙara da cewa abin yana burge ta yadda take ganin bayanai mabambanta a kanta. Sai wasu da dama maimakon amsa mata ko tsokaci kan batun da ta yi, sai gwale ta diske da kalmar nan ta "who cares", wato ina ruwanmu, kowa ta shafa da sauransu. Kaɗan ke bayyana abin da suka sani game da shekarun nata da sauran abubuwan da ta tambaya. Sai dai bayanan da muka tattaro a rumbun adana bayanan kowane fannin ilimi da amsa kowace tambaya, wato Wikipedia, ya bayyana jarumar ta fara fim ne a shekarar 2010, kuma a lokacin tana da shekaru 19 a duniya, wanda yanzu haka kuma jarumar tana da shekaru 32. Hakan shi ya nuna yanzu jarumar ta samu shekaru 13 kenan ana damawa da ita a masana'antar ta Kannywood. Sai dai tun bayan rikicinta da kamfanin Saira Movies da ficewa daga shirinsu na Labari Na, aka rabu da ganin jaruma a fina-finai, wanda ba ita kaɗai ba ma, da dama sa'anninta irin su Hadiza Gabon, Rahama Sadau, Washa da sauransu sun rage fitowa a fina-finai kamar da, wanda hakan ba zai rasa nasaba da yadda masana'antar ta karkata shiri mai dogon zango ba. Su kuma babu isasshen lokaci, sun yi busy, kana kuma ba wani isasshen biya za a yi musu daidai da bukatunsu ba. Ko da yake dai jarumar ta yi alƙawarin fara ɗaukar nata shirin a yayin da ta wallafa saƙon ajiye shirin na Labari Na, wanda ta ce tana shirin fara ɗaukar nata shirin nan ba da daɗewa ba, amma har yanzu babu alama an fara. A yayin da ake ci gaba da musayar yawu kan batun ciko a dandalin TikTok, wani tsohon bidiyon Sama M Inuwa ya fito da ke tabbatar da Aisha Humaira ta yi iyaka ƙoƙarinta wajen ganin ta yi masa nasiha kan ƙare-ƙaren da suke yi tun kafin a zo ga wannan mataki, amma ba su ji ba har sai da ta fito ta yayata su. A bidiyon an ji Sama tana bayyana yanzu ta daina bleaching, ta kuma daina sa gashin doki. Anta Aisha Humaira ta yi mata faɗa shi yasa ta daina, har ta yi baki, amma za ta zauna a yanda Allah ya yi ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A gaskiya ni na yi tunani, na lura, na fahimci cewa mutane su suke sa mutum ma ya aikata abin da bai yi niyya ba. Kowa in na haɗu da ita, "Sam hakin yi baki, sam hakin yi baki, sam hakin yi baki." Ko kun fi so mutum ya ta bleaching? Kun fi so mutum ya ta kuɗar da fatan shi? Kuɗin shi ta tafiya a mai? Ba biyan buƙata? A'a. Ni na daina shafa mai, na daina bleaching. Saboda haka duk wacce na haɗu da ita yanzu, wacce ba mu haɗu ba, in na haɗu da ke karke yadda kice min wai sam hakin yi baki. Haka nake son na kalle ni a haka na dama ni ba baka bace. Kawai dai rashin godiyan Allah ne, ba mu da godiyan Allah, da yanda Allah ya ka sai ka ce bai maka ba sai ka gyara. To ni yanzu na tuba. Na daina bleaching, iya haskina da Allah ya min na gode, alhamdulillah, na gode wa Allah. Ina godiya wa Allah, ina godiya wa Aisha Humaira. Kullum ta dinga min faɗa ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau. To yau dai na ɗauki wa'azinki kuma na daina. Ni kaina na san na yi bakin nan, amma a hankali Allah da skin ina zai dawo daidai normal yanda nake so. Kuma na daina sa gashin doki, shi ma na daina saka attachment. Kun ga kaina? Na daina sa attachment, gashi na ne kullum yau ta min faɗa, jibi ta min faɗa, gobe ta min faɗa, kullum akan shafa mai da sa gashin attachment duka na daina insha Allahu rabbi. Kuma a ce
Don da ake ganin dattakon Aishan ganin kasancewar ta babba a cikin su tana ƙoƙarin nusar da su akan abin da suke yi wanda bai dace ba. Wanda hakan ya tabbatar da fitowar da ta yi ta musu terere ba ta yi don cin zarafi ba ne, sai don ta bi ta hanyar nasihan asirance ba su ji ba. A yayin da ake wannan shigo wannan mai nasihan a dandalin TikTok, ɗan Najeriya mazaunin Algeria da ake kira da Dr. Husaini, da dama tana akwai jiƙaƙƙiya tsakaninsa da Aisha Humairan da Murja. Ya fito ya masa kaca-kaca inda ya bayyana tabbas magana Humairan gaskiya ta faɗa, amma ita ma tana laifin da ya fi na yaran. Dr. Hussein ya kalubalance ta da batun yawo da suke da Rarara gari-gari, wanda kowa ya san haramun ne mace ta tafiya na kwana 3 ba tare da maharami ba, inda malamin ya bayyana da ya haifi ai irin ta ko Murja, gwara Allah ya sa ya mutu bai haihu ba.
Wallahi da in haifi irin waɗannan yaran, gwara in mutu ban haifi yaro ba, ko in zama juya ma bana haifuwa, domin ba zan iya amsa tuhumar da Allah zai mun ranar alƙiyama ba.
A kwanan nan wannan yarinya Aisha Humaira ta fito ta yi magana a kan mata masu ciko, wanda ya hassala abokanan fasikancinsu na fim, duk da ta sa hotunan wasu a kan bidiyon. To amma abin da muke so al'umma ku fuskanta, duk da wasu suna wa wannan yarinyar kallon kamar tana ɗan kamun kai akan sauran. Sun fito sun ce babu karen da ba bara ba, ta cire kanta, wanda laifin da take muka yi mata nasiha muka isa da saƙon manzon Allah ya fi ma masu yin ciko. Ku auna ku gani, Annabi ya ce dole sai an tambayi duk wani mai kiwo da aka bashi, amma haka iyayenta ko dai su kasance ba mutanen arziki ba ko ta fi ƙarfinsu sun sake ta tana bin ƙaton banza ɗan ƙauye rara. Su ne daga min huna wa ila hunak suna yawo, wanda Annabi ya hana, ya hana. Ko baka taɓa zuwa islamiyya ba ka sani yana da matansa na sunna, amma ya zo yana yawo da yarinyar da iyayenta suka kasa ba ta tarbiyya. Tana shiga cikin maza, ba ta ɗauki rayuwa komai ba, gani take kawai duk ɗaya ne. To hakan ne ya sa ita wannan yarinyar Murja kaga ta goyi bayanta, domin a haka suna nuna mutane su mutanen arziki ne, su kamammu ne, amma in ka kalli ainihin kuskuren da suke ma ya kusa fin na wa'incan. Duk da fa maganar ta faɗa gaskiya ne, hani ta yi da mummunan aiki, amma ita ba ta bi hanyar da ya dace ba, domin ita ma ba mutuniyar kirki ba ce. Za ku gani dalilin da ya sa Murja ta yi supporting ɗinta, wasu tana da faɗa da su ko ƙiyayya, ita kuma tana da irin ƙoƙarin nuna mutane ita ta kirki ce, kullum al'umma su yarda da ita. Kuma za ga wani yaudara da suke ita wannan Aisha Humaira, sai yanzu ka ga in sun gama iskancin su sun dawo suna ɗauko ƙasidojin manzon Allah ana a ta annabi, ai masoyiya annabi sai ya da kowaye. To ya kamata wallahi iyayenta ku ji tsoron Allah, mun isar muku da saƙo. Dole ne Allah ya ce za a tambaye ku ranar alƙiyama, labudda an yus'ala yawmal qiyama. Ko ita take ɗaukar nauyin cin ku da shan ku, ko kuna tunanin haka wai hanya ce ko ɗaukaka ko samu ko hasada ake mata? To wallahi a ranar kiyama za ku gane cewa gaskiya muke faɗa muku. Za ku ce kaico ya laitana. A duniya kuna cizon ɗan yatsa ɗaya yayin nadama, to a duniya hannu, a lahira hannu biyu za ku sa ku ciza ku ce ya laitana. Kafin a je wannan rana ake gyara. Don haka in kuka kalli yanayin ita wannan Humaira ɗin, shigar ta ma za ku ga gaba ɗaya ita da kasan namiji to wani ƙurmushashin goshinta da ƙaton kanta, amma haka za ka gani wai ita wai lalle sai ta nuna mutane ita ta arziki ce. Yanzu ku duba shigar da wannan yarinyar Murja, tana fito da tsiraicinta, tana fito da tsiraicinta. Allah ya tsine muku kuma ya ce mu tsine muku, kuma sai an tambayi iyayenku. Da haka iyayenku su ji tsoron Allah, shine abu mafi
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marché de Maraɗi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Rarara da Aisha Humaira.
Yawwa.
Soyayya ake yi ko aiki?
Kin san abubuwa da yawa suna faruwa a cikin abu ɗaya ko kuma a cikin abu biyu. Aisha Humaira tana ofis ɗina. Ma'ana kawai tana ƙarƙashi na, muna aiki da ita. Kuma a cikin wanda muke aiki tana ɗaya da tana da akwai ni na ɗaya, na biyu, na uku sai ita, ko kuma ni na ɗaya, na biyu sai ta uku ita. To saboda haka ana ganin duk yawanci inda za a ganni za a ganta, kuma ba a ganni ban an ganta za a ce ina nake. To saboda haka kin san mutane masu sake-sake irin ku ko kuma masu irin masu kallon mu, akwai irin wannan masu tunanin Aisha Humaira da Rarara ana soyayya, Rarara yana son Humaira, ya to ya bazan so Humaira, muna aiki da ita, ga yara na me yake cewa muna da yawa a gurin, muna da yawa. Kamfanin namu ba wai ya Aisha Humaira Eh.
Ƙasa. 13 13 kace.
Ai ya wuce 13 13, ai a kamfani take ita. 13 13 ai ƙungiya ce daban. Ai akwai wanda suna 13 13 amma ba ma sa zuwa office Rarara. Shi Rarara president ne, in za a haɗu guri shi ma haɗuwa za a yi. Amma dai wannan ina miki magana kamfani ne. Mu a kamfanin mu Aisha Humaira ta ɗaya daga cikin daraktoci.
Na gane.
Tun da darakta ce a cikin kamfani na, da abin da mutum zai faɗa wanda zai faɗa a gaba shi kuma ya ga sai ka bar abin da ke zuciyarka na zuciyarka. Amma akwai fahimta sosai tsakaninmu da ita ta yadda.
Babu soyayya.
Da aminci. A to an akwai zan gaya miki, in ma dai ta ba ta buya ba, ita soyayya ai ba buya bace. Da yawa ai me aka ce samarin gaban duk kowa ya sani ya san.
Ko wannan rigimar ta ciko, Maryam Keke wacce ta kasance 'yar kamfanin Rarara ɗin ce, domin ko har lakabi ake mata da autar tatin tatin. Ta yi wata magana inda take cewa dan dai tana soyayya da Rarara ne take ƙyale ta, inda ta ƙara da cewa tunda ta zo ma abubuwa suke lalacewa, wanda wannan ya ƙara ƙarfin waccan magana ta soyayya da Rarara.
Ban ma ni taɓa ganin ta ba.
Mutum burinsa ana ganin mutum burinsa ya zo ya ji a mutum a cikin iyayensa mutunci haka kurin.
Shi ɗan adam a duniya idan baka shiga rayuwar shi ba sai ya nema ya shiga naka. Thank you, Amana Warriors.
Zaman lafiya ne kawai da ba a so ana zaune ƙalau.
Wai ni ba mu san sunan ki ba fa har yanzu.
Shegiya tsinanniya Jaka dama na Rara muke mata kara, kuma wallahi tallahi kowaye ya magana wallahi ba zan taɓa jin maganarsa ba. In dai akan wannan shegiyar ce karfa tsinanniya yar babban bura uba.
A'a, a wata ya haƙuri, ya haƙuri kuma ke kan abin ya miki ciwo.
Da zafi mana, bidiyo ta yi ne wai?
Bidiyo ta yi ta zauna abin ta ga miki ta fuskanta irin nawa.
Allah Ta sa wannan hotunan na
A'a, anya ta sa hotuna ne, ban kalla har ƙarshe ba, bakin ciki bai bani na kalla har ƙarshe ba.
Dota dota Asmi.
Ya yake.
Kai UK UK ka fita ido na in rufe.
Dota ki bar UK.
Ke a wannan gidan ne kike gaya min haka a nan cikin
Na je na
Yaya isa ai dole in yi magana. Yaya isa dole in yi magana. Ni ban san mutumin da kake tare da su kana ganin mutuncinsu kana musu kara kuna zama zaman lafiya.
Kana zaune da su tsakani da Allah shine za su dinga cin dunduniyanku.
Ni in ba dan Rara in ba dan suna soyayya da Rara ba ma ni wata shegiya ce ta isa ma daga
Wai saurayinta ne?
Jama'a.
Dan mai cin uwarta.
Ashe saurayinta ne.
Yar bura uba shegiya jaka karfa tunda ta zo ma masifu suke ta faruwa dama yar bura uba.
Ya yi haƙuri a wuta.
To dama duk wanda yake son ka da baƙin ciki inda ya zo guri za ka yi ta jin a jikinka ai wannan
Ke ma Rara ma dan kuɗin shi take son shi.
To dama.
Haƙuri abinki, shiru abinki.
Ban maki magana mu ɗauko wata chapter mu ɗauko chapter mu na agwagwan mu.
Ni wallahi dai cikon ma kawai ke ma dan samu a manta nan gefen hips ina dan min cikon.
Keke kike kowa da ke da wata dota kun je ku kun buɗe live don kutumar bantan bura ubanku. Kun sa Aisha Humaira, kun zagi uwarta, kun zagi ubanta, kun ce tana muku bakin ciki tun daga zuwanta tatin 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 ta lalace, tatin tatin ta lalace, ba ku gane ka. To dama ya tatin tatin ba za ta lalace ba? Ai dole za ta lalace. In tafiya ba ta Allah ake yi ba, dole za ta lalace. Kuna cikon duwawu, kuna cikon nono, ku tura tishu, kuna abe baɗan da ba su da kyau. Mace kamila ta zo da ke shi Rarara ba shi da bakin uwa, ba shi da bakin uba, ba shi da bakin matan shi, balle na 'ya'yan shi da mutanen gari. Eh, Yasa Allah ya kama kamilan mace, wato Aisha Humaira, ta zo ta ga duk abin da ake, Allah ya buɗe idanta ta sanar da shi. Shi yasa kuka ga ya riƙe ta hannu bibbiyu, ya riƙe ta hannu bibbiyu. In ciko ne yake sa a je wurare da kai, da tuni an je da ku. Yan kutuma bura uba shegu. Wallahi Rarara, idan baka kori wannan mamaryan keken daga tatin tatin ɗin nan ba, zuban maka da mutunci za ta yi. Akwai lauje cikin naɗi. Me take nufi da cewa tun zuwan Aisha Humaira komai ya lalace? In mafaɗin magana wawa ne, majiyin ta ba wawa ba ne ba. Da ke kuma dota ƴar kanzagi Hafsa Idris ta yi aure ko kin gama jona ta, kin samu publicity ko kin koma polo popolo, ana zuwa ana baki waros, ana baki abubuwa, bai ishe ki ba, za ki zo ki sa baki a cikin abin da babu ruwanki. To a hirɗinki ke ma na dawo kanki, da ke da masu ta'ada irin naki. In ba ku ciko, me yasa kuke jin haushi? Matan nan bata kira sunan ku ba, Aisha Humaira bata sa da kowa ba. Ban ga dalilin da yasa kuke hating on her ba, kuke cewa wani tana muku hasada ko wani abu. Ai wanda kafi, wallahi tallahi, shi wanda ya fi ka shi kake wa hasada, ba wanda ka fi ba. Yaushe kika zo? Yaushe kika zo? Yaushe kika fara fim? Wa ya san ki? Eh, an dai san ki a rawar gala, an san ki a rawar gala. Ke ce ina, ke ce ina, ke ce ina, duk wani gidan rawa kina nan, gidan SK kina nan, gidan Alias kina nan. Shine yanzu Allah ya tarfa wa garin ki nono, zaki zo ki yi wa hannun da yake baki abinci ki cije shi, ki mata iskanci ko? To wallahi a hirɗinki in muna nan baki isa ba, maza bisa kanki. Na rantse da Allah, ba autar tatin tatin ba, in motsin gado ce ke zaki ci kutumar ubanki, ki sa idan ki a cikin nawa. In banda iskanci da renin wayo, kun mai da fim ɗin Hausa, Hausawa ne duka mu, kun mai da shi ba babba ba yaro. Duk wanda ya maka, in ya gaya maka gaskiya, sai ka zo ka kafe shi ka zage shi. Haka ake yi? Ku dama a masana'antar taku ba babba ba yaro, kowa kai ɗaya yake. Yaro zai iya zuwa ya kafa laifi ya ci mutuncin babba. Haka ake yi? To in haka ake yi a masana'antar ku ta tatin tatin da kuma ta fim, to Allah ya turga wannan halin naku. Aisha Humaira ba uwar gijiyar ku bace ba kuke yin wannan abun. To Rarara, na gaya maka, ka san abin yi tun wuri.